Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanansu. A cikin labarin namu yau za ku ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya umarci shugabannin hukumomin tsaro da su tabbatar sun zakulo masu ɗaukar nauyi masu tada ƙayar baya. Haka kuma jam'iyyar PDP ta zargi shugaba Buhari da rashin damuwa da damuwar 'yan Najeriya. Za ku ji cewa fadar shugaban ƙasa ta ce ta gano dangantakar da ke tsakanin ta'addancin Boko Haram da kuma ta'adin 'yan bindiga. Bangaren labarin ƙetare kuwa, gwamnatin ƙasar Faransa ta yi watsi da rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya cewa dakarunta sun kashe fararen hula 19 a harin sama da suka kai a ƙasar Mali. Sai ɓangaren labarin wasanni, inda za ku ji cewa Sergio Aguero zai sauya sheka daga Manchester City bayan shafe shekaru 10 a ƙungiyar. To kanin labarin kenan. Domin sauraron cikakkun su daki daki, suna na Nasiba Adam Idris. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya umarci shugabannin tsaro da su zakulo 'yan ta'adda tare da masu ɗaukar nauyinsu a duk inda suke don gamawa da su, yana mai cewa ba zai ƙara lamuta irin wannan mummunan halin da suka jefa talakawan Najeriya ba. Mai ba shugaban ƙasan shawara kan harkokin tsaro, Manjo Janar Baba Gana Monguno mai ritaya, wanda shi ya wannan jawabi ga manema labarai a ƙarshen taro da shugabannin tsaro. Monguno ya ce shugaban yana buƙatar sojojin ƙasar su kasance masu himma maimakon yin martani. Ya ƙara da cewa shugaba Buhari ya kuma ce su dage akan duk shawarar da aka amince da ita a taron majalisar tsaro da ta ƙasa da aka gudanar a watan jiya, ciki har da hana ayyukan haƙar ma'adanai a Zamfara da kuma hana zirga-zirgar jiragen sama, da fatan kuma za a ci gaba da aiwatar da su har zuwa lokacin da za a ƙara shawo kan lamarin rashin tsaro a ƙasar. Ya kuma bayyana cewa ba za a samu daidaito a cikin duk abin da majalisar tsaro ta ƙasa ta riga ta shimfiɗa ba har sai an dawo da al'amuran yau da kullum. Babbar jam'iyyar adawa a Najeriya wato PDP ta zargin cewa tafiyar shugaba Buhari zuwa Ingila don a duba lafiyarsa alama ce da ke nuna cewa shugaban ƙasar bai damu da halin da 'yan ƙasar ke ciki ba. PDP ta ce ba daidai ba ne shugaba Buhari ya sa kafa ya fice daga ƙasar a daidai lokacin da likitoci ke yajin aiki saboda rashin biya haƙoƙinsu da ƙarancin kayan aiki. Sakataren PDP na ƙasa, Sanata Umar Ibrahim Tsauri, ya ce wannan bulaguran na nuna cewa gwamnatin APC ta gaza wajen sauke manyan alƙawuran da ta yi na inganta rayuwar 'yan Najeriya, ciki har da batun kula da lafiyarsu. Ita dai fadar shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ta ce tafiyar tasa ba wani sabon abu ba ne, domin dama duk shekara yakan je Ingila don duba lafiyarsa tun ma kafin ya hau kujerar shugaban ƙasa. Ana sa ran shugaban zai koma gida a mako na biyu na watan Afrilu, sannan shine zai ci gaba da zama a matsayin sa na shugaban ƙasa ba tare da ya mika harkokin mulki ga mataimakinsa ba. Sai dai jam'iyyar PDP ta ce akwai ayar tambaya game da yadda rana guda aka ji fadar shugaban ƙasar ta fitar da wannan sanarwa ta cewa shugaba Buhari zai je London don duba lafiyarsa, amma masu magana da yawunsa sun ce maganar gaskiya ita ce ya ma zarce lokacin da ya kamata ya je saboda annobar corona. A shekarar 2017 shugaba Muhammadu Buhari ya shafe fiye da watanni 3 yana jinya a London kafin daga bisani ya sake komawa gida bayan da ya samu lafiya. Wata babbar kotu a birnin tarayya Abuja ta tsaida ranar 16 ga watan Afrilu a matsayin ranar da za ta yanke hukunci kan karar da ke neman a cire Muhammadu Adamu a matsayin shugaban 'yan sandan Najeriya. Adamu, wanda aka naɗa a shekara ta 2019, ya cika shekaru 35 na aiki a ranar 1 ga watan Fabrairu, kuma ana tsammanin shugaban ƙasa ya maye gurbin sa da wani. Sai dai kuma a 4 ga watan Fabrairu shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙara masa wa'adin watanni 3. Wani lauya, Maxwell Opara, ya maka shugaban 'yan sandan a kotu, inda ya kafa hujja da sashi na 215 na kundin tsarin mulkin Najeriya da sashi na 7 na kundin 'yan sanda na shekarar 2020. A cewar lauyan, Adamu ba zai ci gaba da riƙe mukaminsa ba saboda ya riga da ya yi ritaya daga hukumar 'yan sanda. Da yake kare kansa, IGP ya faɗi ma kotu cewa sabon kundin tsarin aikin 'yan sanda ya ba shi hurumin shekara 4 kan kujerarsa, wanda zai kare ko dai a shekarar 2023 ko kuma a shekara ta 2024. Da suke nuna goyon bayan su kan matsayin da Adamu ya ɗauka, shugaba Muhammadu Buhari da Abubakar Malami tanin lauyansu sun faɗi ma kotun cewa sabuwar dokar ta ba shi hurumin ci gaba da zama kan kujerarsa har zuwa shekarar 2023 ko kuma 2024. Bayan jin ta bakin dukkan Ɓangarorin biyu, alƙalin kotun Ahmed Muhammad ya tsayar da ranar 16 ga watan Afrilu domin yanke hukunci. Fadar shugaban ƙasa ta bayyana cewa ta gano dangantakar da ke tsakanin ta'addancin Boko Haram da kuma ta'adin da 'yan bindiga masu satar mutane suke yi. A cewar mai magana da bakin shugaban ƙasa, daga cikin masu taimakawa waɗannan miyagu akwai 'yan canjin kuɗi da suke da mutanensu a ƙasar ƙetare. Malam Garba Shehu ya ce akwai hujjojin da ke nuna ana aiko wa shugabannin ƙungiyar Boko Haram kuɗi daga ƙasar tarayyar Larabawa wato UAE. Garba Shehu ya gaskata magana da shugaban ƙungiyar gwamnoni Dr. Kayode Fayemi ya yi game da waɗanda suke da hannu wajen garkuwa da mutane. Shehu ya bayyana wannan ne a lokacin da aka hira da shi a wani gidan talabijin a ranar Talata. Hadimin shugaban ƙasar ya ce abin mamaki ne ga kowane ɗan Najeriya a ce a wuraren ibada ake rufe asirin waɗanda suka kashe 'yan sanda da jami'an tsaro. A cewar Garba Shehu, tuni jami'ai sun yi bincike kuma za a fara yin ram da wasu daga cikin waɗanda aka samu da hannu dumu-dumu a wannan ɗanyen aiki. Mai magana a madadin shugaban ƙasar ya ce babu wanda za a rufa wa asiri idan gaskiya ta fito. Ya ce ko da ku waɗanda aka samu da laifin 'yan siyasa ne. Babbar kotun tarayya da ke Legas ta hana gwamnatin tarayya toshe layukan wayoyi wato SIM card da ba a yi musu rijistar lambar shaidar katin ɗan ƙasa ta NIN ba. Ma'aikatar sadarwa da tattalin arzikin zamani ta ba da umarni ta hannun hukumar NCC a inda ta buƙaci kamfanonin su rufe duk wani layin wayar da bai da lambar ta NIN. Wanda mataki da NCC ta ɗauka ya sa tsohon mataimakin shugaban ƙungiyar NBA na ƙasa Monday Ubani ya kai ƙara kotu yana mai ƙalubalantar gwamnati. Babban lauya ya nemi a hana NCC toshe layukan da ba a haɗa su da lambar tanin ba. Ubani ya haɗa gwamnatin tarayya, ministan shari'a, hukumar NCC da kuma ministan sadarwa da tattalin arzikin zamani Dr. Isa Ali Pantami a ƙarar da ya shigar. Lauyan ya faɗa wa kotu cewa wa'adin makonni biyun da aka bari ya yi kaɗan, wanda hakan zai matsawa al'umma tare da shiga haƙƙinsu na zama 'yan ƙasa. Har ila yau Monday Ubani ya kuma buƙaci kotu ta bada umarnin a tsawaita wa'adin da aka bada. A ƙarshe alƙali MA Onyetunu ya yanke hukuncin cewa a tsawaita wa'adin da watanni 2 daga ranar da aka zartar da hukuncin. Ya ce wa'adin da aka sa ya ƙure. Mai shari'a Onyetunu ya karɓi kukan lauyan, ya ce ƙoƙarin yin rijistar tanin cikin wahala zai ci karo da sashi na 39 da 41 na tsarin mulki akan damar 'yan ƙasa. Alƙalin ya kuma ce tursasawa mutane har miliyan 200 rijistar NIN ta 'yan ƙasa a lokacin da ake fama da annobar COVID-19 zai jefa zama a cikin hatsari. Kwanakin baya ne dai hukumar sadarwar Najeriya wato NCC ta umarci dukkanin kamfanonin sadarwa su dakatar da rijistar sabbin layukan waya. NCC ta ba da wannan umarni ne saboda manufar gwamnatin tarayya na duba rumbun waɗanda suka yi rijista da kuma tabbatar da cewa kamfanonin na bin dokoki. Wani rahoton bincike da aka gudana a Najeriya ya bayyana cewa jami'an 'yan sanda 497 aka kashe lokacin da suke gudanar da ayyukansu a cikin shekaru 6 da suka gabata. Rahoton da ƙungiyar SB Morgen da ke sanya ido kan harkokin tsaro ta wallafa ya ce an kuma kashe akalla fararen hula 1,175 a hare-haren da aka gani a sassan ƙasar daga ranar 7 ga watan Janairun shekarar 2015 zuwa 22 ga watan Maris na wannan shekarar. Ƙungiyar ta ce an kashe jami'an 'yan sanda 497 sakamakon hare-hare 554 da aka gani kamar yadda alƙaluma daban-daban suka tabbatar. Rahoton ya ce wannan ke daɗa fito da matsalar tsaron da ta addabi Najeriya ganin yadda su kansu jami'an tsaron ba su tsira ba. Jaridar Premium Times ta ce an fi kuma samun matsala a yankin kudu maso kudu inda aka kashe 'yan sanda 174 kuma 51 daga cikinsu sun fito ne daga jihar Delta. To sai kuma a ɓangaren labarinmu na ƙetare, inda gwamnatin ƙasar Faransa ta yi watsi da rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya cewar dakarunta sun kashe fararen hula 19 a harin sama da suka kai tsakiyar ƙasar Mali a watan Janairun bana. Sanarwar da ma'aikatar tsaron Faransa ta fitar ya jaddada matsayin ƙasar da ke cewa dakarunta sun kai harin saman ne kan 'yan ta'addan da aka gano kusa da ƙauyen Bonti a ranar 3 ga watan Janairu. Sanarwar ta ce ma'aikatar na ɗauke da shakku da dama kan hanyoyin da aka bi wajen gudanar da binciken Majalisar Ɗinkin Duniya da ya zarge ta, saboda haka ba ta ganin wannan rahoto a matsayin wanda ya gabatar da wata shaida da ta sha bamban da wadda dakarun Faransa suka gabatar. Wasu mazauna garin Bounty sun shaida manema labarai cewa jiragen yaƙin Faransa sun kai harin ne kan tawagar masu bikin aure kusa da ƙauyen, saɓanin taron masu fafutukar jihadi kamar yadda ƙasar Faransa ta sanar. Wannan ya sa ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Mali ya ƙaddamar da bincike kan lamarin, wanda rahotonta da aka gabatar ya tabbatar da bikin da aka yi wanda ya samu halartar mutane kusan 100 a inda jiragen Faransa suka kai harin. Rahoton ya ƙara da cewar wasu mutane biyar da ke ɗauke da makamai da ake zaton 'ya'yan ƙungiyar Katiba Sarmane sun halarci bikin.
To sai kuma a ɓangaren labarinmu na wasanni, inda ɗan wasan gaba na Manchester City mafi zira a ƙungiyar ƙwallo Sergio Aguero na shirin raba gari da tawagar tasa a ƙarshen wannan kaka bayan ƙarewar kwantiraginsa. Sanarwar da ƙungiyar ta wallafa a shafinta ta ce Aguero ɗan Argentina mai shekaru 32 ba zai sabunta kwantiragi da ƙungiyar na wani wa'adi a nan gaba ba. Dan wasan wanda ya zira wa City kwallaye 257 a wasanni 384 tun bayan komawarsa ƙungiyar daga Atletico Madrid a shekarar 2011, club din ya bayyana cewa zai kafa mutum mutuminsa na girmamawa da shi da Vincent Kompany da David Silva, waɗanda dukkaninsu suka yi wa ƙungiyar bajinta. Aguero, wanda ya ci wa City wasanni masu muhimmanci, ƙwallayen da aka fi tunawa da su sune na kakar shekarar 2012 lokacin da ya taimaka tawagar kaiwa ga lashe kofin gasar Premier na farko cikin shekaru 44, yayin da daga bisani ya taimaka club din daga wasu kofunan na Premier uku, FA ɗaya da kuma kofunan League biyar. Shugaban ƙungiyar ta City Khaldoon Al Mubarak ya ce gudunmawar da Aguero ya baiwa ƙungiyar ba za su misaltu ba. To da labarin wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kwa da kwa, musamman Rabiu Abdullahi da ya tace labaran, ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar TTV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.